Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarin tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Talata, 29 ga watan Muharram na shekara 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 14 ga watan Yuli na shekara 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya ce gadon mutunci da ladabi da Buhari ya bari zai ci gaba da zaburar da 'yan Najeriya. Kotun ɗaukaka ƙara ta amince da hukuncin da ya hana INEC amincewa da majalisu a ƙarƙashin jagorancin Mark. Sojoji sun kama wani mai kaiwa 'yan ta'adda bindigogi a Kaduna. Sojojin Amurka na barazanar dawo da rufe tashar jiragen ruwan Iran. Simon ya yaba wa Chelle kan tsawaita kwantiraginsa. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labaran. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce gadon da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bari na mutunci, ladabi da kuma hidimar da ba ta da son kai ga Najeriya zai ci gaba da zaburar da tsararraki. Shugaban Najeriya, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta a bikin cika shekaru ɗaya na tunawa da marigayi Buhari a Abuja, ya bayyana shi a matsayin mai kishin ƙasa wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga ci gaban Najeriya. Ya bayyana cewa ɗabi'unsa na gaskiya, ladabi da hidima za su ci gaba da zaburar da ƙasar. Tinubu ya bayyana cewa Buhari ya ci gaba da girmama 'yan Najeriya ko da bayan ya bar mulki. Yana kira ga 'yan ƙasa da su kiyaye ɗabi'un da yake wakilta. A nasa ɓangaren, tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon ya ce dangantakarsa da marigayi Buhari ta samo asali ne tun zamanin da yake soja, inda ya bayyana shi a matsayin jarumi kuma shugaba mai himma ga haɗin kan Najeriya. Ya ƙara da cewa tafiyar siyasar Buhari ta ƙarfafa ne na sakamakon haɗin gwiwar da ya yi da shugaba Bola Tinubu, wanda daga ƙarshe ya kai ga ya bayyana shi a matsayin shugaban ƙasa a shekarar 2025. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da gina hanyar da ta tashi daga Tungan Madaki zuwa Kaduna ta Zuba, inda ya bayyana aikin a matsayin wani ɓangare na ci gaban hanyoyin da zai baiwa al'ummomin gudanar da harkokinsu zuwa tsakiyar babban birnin tarayyar Abuja. Tinubu, wanda kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya wakilta, ya bayyana cewa aikin zai ci gaba ne kai tsaye na titin Bill Clinton zuwa titin Tungan Madaki da aka kaddamar makonnin da suka gabata a matsayin wani ɓangare na ayyukan da suka shafi cika shekaru 3 na gwamnatin. Ya ce mutanen Tungan Madaki, Zuba da kuma al'ummomin da ke kan hanyar sun kasance matsugunin manoma, 'yan kasuwa, ɗalibai da iyalan waɗanda suka cancanci samun damar shiga kamar waɗanda ke tsakiyar birnin. Ya bayyana cewa rashin kyawun hanyar shiga ta tsawon shekaru ya hana zirga-zirga a lokacin ruwan sama, kuma ya sa manoma sukan rasa amfanin gonansu kafin su isa kasuwanni. Tun da farko, ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya ce aikin ya cika alkawarin gwamnatin tarayya na cewa dukkan al'ummomin da majalisun yankuna za su yi aiki. Ya kuma tunatar da cewa wannan shiri ya biyo bayan buƙatar shugaban majalisar yankin. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta amince da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke wanda ya hana hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, amincewa ko shiga cikin taron jihohi da kwamitocin da David Mark ya naɗa ƙarƙashin jagorancin shugaban riƙo na jam'iyyar ADC da suka jagoranta wanda suka gudanar. A cikin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na rinjayen mutane 2 zuwa 1, kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da ƙarar, inda ta tabbatar da hukuncin da mai shari'a Joyce Abdulmalik ta yanke a ranar 29 ga watan Afrilu, wanda ya hana shugabannin riƙon ƙwarya tsoma baki a cikin wa'adin aikin da ayyukan kwamitocin zartarwa na jiha da aka zaɓa na jam'iyyar. Alƙalin da ke jagorantar shari'ar, mai shari'a Okon Abang, yayin da yake gabatar da hukuncin, ya yanke hukuncin cewa babu wani dalili da zai sa a yi watsi da hukuncin kotun.
Yana cewa ikon gudanar da taron majalisar dokoki na jihohi ya rataya ne akan kwamitocin zartarwa na jihohi da aka zaɓa, ba shugabancin ƙasa na wucin gadi ba. Alƙali Donatus Okorowo ya amince da hukuncin da aka yanke, yayin da shugaban kwamitin, Alƙali Abba Muhammad, ya nuna rashin amincewarsa. Gwamnatin tarayya ta haramta sabbin matakan ƙa'idoji ga dandamali na zamani da masu shiga tsakani ta yanar gizo har sai an samar da tsarin ƙa'ida mai inganci. Ministan Sadarwa, Ƙirƙire-ƙirƙire da Tattalin Arzikin Zamani, Bosun Tijani, ya bayyana haka. Ya ce haɗin kan dokoki yana da matuƙar muhimmanci ga fahimtar doka, zuba jari da kuma amincewa da masu amfani. Ya ƙara da cewa ma'aikatarsa tana son ci gaba da kasancewa a halin da ake ciki yayin da ake haɓaka wata manufa ta ƙasa mai jituwa. Wannan na zuwa ne bayan wani taro na dabaru tsakanin ma'aikatar da manyan masu ruwa da tsaki, ciki har da Hukumar Sadarwa ta Najeriya NCC, Hukumar Ci Gaban Fasahar Bayanai ta Ƙasa NITDA da kuma Hukumar Kare Bayanai ta Najeriya. Tijjani ya bayyana cewa za a kafa kwamitin haɗin gwiwa na fasaha wanda ya ƙunshi wakilai daga NCC, NITDA da kuma NDPC. Kuma za su yi aiki ƙarƙashin jagorancin ministan tare da bunƙasa tattaunawar fasaha da kuma yin mu'amala da masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban na masana'antu, ƙungiyoyin farar hula da kuma cibiyoyin ilimi. Gwamnatin tarayya na shirin horar da matasa sama da 70,000 kan dabarun sana'o'i da fasaha masu ɗorewa a kasuwanci a ƙarƙashin shirin ci gaban ƙirƙira da inganci a samun ƙwarewa IDEAS na ilimi da horar da fasaha da sana'o'i na TVET. Mai gudanar da ayyuka na ƙasa na shirin IDEAS, Blessing Ogu, ta bayyana haka a lokacin buɗe wani taron bita na kwana 3 don gina ƙarfin aiki ga manyan ma'aikatan shirin IDEAS TVET da masu ba da aikin horarwa ta TSPS daga arewacin Najeriya a Abuja. Ta bayyana cewa aikin ya samu ci gaba mai ban mamaki tun lokacin da aka fara aikin, wanda ya ɗauki masu samar da ayyukan horarwa 11 tare da yaye ɗalibai 1,050. Ta jaddada cewa bayan gwajin, shirin ya faɗaɗa tare da TSP 90 da suka samar da kimanin waɗanda suka kammala karatun digiri guda 14,000 a wani mataki, yayin da wani rukuni TSP 217 ya yaye sama da waɗanda aka horar 22,000. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Good day, distinguished ladies and gentlemen. My name is Yazid Shehu Danfulani. I'm the Managing Director of the Nigerian Agricultural Insurance Corporation, NAIC. It is my pleasure to introduce NAIC, Nigeria's foremost agricultural insurance institution, established to provide insurance protection and risk management solution for farmers, agribusinesses, and agricultural investments across the country. At NAIC, our mission is to safeguard farmers against losses arising from natural disasters, adverse weather conditions, pests, diseases, and other unforeseen risks that threaten agricultural productivity. By providing reliable insurance coverage, we help farmers recover from losses, improve access to finance, and contribute to national and food security and economic growth. In line with Renewed Hope agenda of President Bola Ahmed Tinubu GCFR, we are committed to strengthening NAIC's capacity by expanding insurance coverage, embracing technology and innovation, and ensuring that more farmers and agricultural stakeholders across Nigeria benefit from our services. Agriculture remains the backbone of our economy, and insurance is the critical tool for protecting investments, enhancing productivity, and promoting sustainable growth in the sector. Through strategic partnership, improved service delivery, and digital transformation, NAIC will continue to support farmers and contribute to Nigerian food security and economic development. Together, we can build a more resilient agricultural sector and secure the future of farming in Nigeria. Thank you, and may God bless the Federal Republic of Nigeria.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ci gaba.
Rundunar sojin sashe na bakwai, Operation Enduring Peace, ta kama wani da ake zargi da safarar makamai a jihar Kaduna, inda ta kwato bindigogi uku ƙirar AK-47 da aka kera a gida da kuma bindigogin submachine guda huɗu da aka ɓoye a cikin wata mota. Rundunar sojan Najeriya ta bayyana hakan a cikin wata sanarwar da ta raba a shafukanta na sada zumunta. Tana cewa an gudanar da aikin ne da safiyar Litinin a wurin bincike da ke Samaru a ƙaramar hukumar Zangon Kataf. Sanarwar ta ƙara da cewa wannan aiki ya biyo bayan bayanan sirri masu inganci game da jigilar makamai ba bisa ƙa'ida ba daga Jos, jihar Plateau zuwa jihar Neja. A cewar rundunar sojin, sojojin sun tare wata mota a lokacin da ake shirin tsayar da ita da bincike, wanda hakan ya kai ga gano makaman da aka ɓoye a cikin motar. Rundunar sojin ta ce wani mutum da ake zargi ya yi yunƙurin guduwa a lokacin aikin, amma an harbe shi yayin da yake ƙoƙarin tserewa. Sanarwar ta ƙara da cewa binciken farko ya nuna cewa ana zargin wasu dillalan makamai guda biyu ne da ake zargi da kawo makaman da ke Jos, kuma ana jigilar su zuwa ga wanda aka yi niyyar kaiwa hari a jihar Neja. Gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na duniya da su gudanar da bincike mai zaman kansa kan sace yaran makaranta da malamai a ƙaramar hukumar Orire da ke jihar. Makinde, wanda ya yi wannan kiran yayin da yake karɓar wanda aka ceto a ofishinsa da ke Ibadan, ya bayyana yanayin da ake ciki game da sace mutanen a matsayin abin takaici kuma abin da ba a saba gani ba, wanda ya zama dole ya yi bincike fiye da cibiyoyin cikin gida. Ya jaddada cewa ba an yi wannan buƙatar ne don raunana cibiyoyin cikin gida ba, sai don ƙarfafa amincewar jama'a da kuma tabbatar da cewa an yi adalci. Gwamnatin jihar Oyo ya yi alkawarin ci gaba da tallafawa don inganta tsaro a makarantu da al'ummomi don hana sake afkuwar irin wannan lamarin. An ceto ɗaliban da malaman bayan kwana 56 a hannun masu garkuwa da su ta hanyar wani aiki na haɗin gwiwa da rundunar sojan Najeriya, 'yan sanda da kuma leƙen asiri daga ma'aikatar tsaron ƙasa DSS. Gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro wasu tsare-tsare na yau da kullum don jagorantar aiwatar da shirin na kwance ɗamarar yaƙi, wargaza ƙungiyoyi da sake haɗe kai a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin tallafawa martanin Najeriya ga ta'addanci, tsatsauran ra'ayi da sauran nau'ikan rikice-rikicen makamai. Coordinator ƙasa na Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci na ƙasa, ofishin mai ba da shawara kan tsaron ƙasa, Manjo Janar Adamu Laka, ya bayyana haka a Abuja a taron bita na tabbatar da tsaro na ƙasa kan hanyoyin aiki na yau da kullum na DDR a matakin tarayya da kuma a jihohin Kaduna, Katsina da Zamfara na gwaji. Ya bayyana cewa an tsara hanyoyin ne don fassara manufofin dabarun ƙwace makamai na ƙasa. Ya ce an yi shirin tsarin don aiwatar da cibiyoyi tare da tabbatar da gaskiya, riƙon amana da kuma haɗin kai. Laka ya kuma jaddada cewa ƙwace makamai, wargaza tsarin aiki da kuma sake haɗe kansu ya kasance muhimman ɓangare na dabarun da Najeriya ke amfani da su wajen magance rashin tsaro. Shi ma da yake magana, daraktan hana yaƙi da tsatsauran ra'ayi ta ƙasa, Abimbola Owonisoko, ya ce an tsara hanyoyin ne don samar da martani mai kyau ga ƙasa ga yanayin ta'addanci, tsatsauran ra'ayi, 'yan fashi da makami da sauran nau'ikan tashin hankali da ke ƙaruwa. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuma, Amurka ta yi barazanar fara aiwatar da sabon toshe-toshen jiragen ruwan Iran a yau Talata. Rundunar sojin Amurka a cikin wata sanarwar da ta tabbatar da cewa dakarunta za su ci gaba da toshe zirga-zirgar jiragen ruwa da ke shiga da fita daga tashoshin jiragen ruwa na Iran a yau 14 ga watan Yuli. A halin yanzu, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi wa shugaban Amurka Donald Trump ba'a kan barazanar da ya yi na sanya manyan kuɗaɗe kan duk wani kaya da aka jigilar ta mashigin Hormuz. Haka kuma, babban jami'in diflomasiyyar Tehran ya rubuta a wani rubutu da ya yi a shafukan sada zumunta, ta ce Iran ta kasance mai tsaron mashigin tekun kuma za ta ci gaba da kasancewa haka har abada. A ɓangaren wasanni kuma, ɗan wasan gefe Moses Simon ya goyi bayan Eric Chelle ya ci gaba da jagorantar Super Eagles.
Ya bayyana cewa ya yaba wa jagorancin kocin Mali da kuma haɗin kan da ya kawo wa tawagar a daidai lokacin da rahotanni ke cewa zai tsawaita kwantiraginsa. Chelle, wanda aka naɗa a kwangilar shekaru 2 ta farko, a halin yanzu yana cikin shekara ta biyu ta kwangilarsa wadda za ta ƙare a ƙarshen shekara. Duk da haka, rahotanni sun ce hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF da hukumar wasanni ta ƙasa suna kammala wata sabuwar yarjejeniya da za ta ci gaba da riƙe shi fiye da yarjejeniyar da yake da ita a yanzu. A wani ci gaba kuma, 'yan wasan Super Falcons sun fara isa sansanin Casablanca da ke Morocco a shirye-shiryen gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata WAFCON ta shekarar 2026. Shirin horar da su zai baiwa babban kocin Justin Madugu da ma'aikatansa damar daidaita dabarun aiki, inganta haɗin kan ƙungiyar da kuma tabbatar da cewa ƙungiyar ta kai ƙololuwar yayin tafiyarta kafin ta koma Rabat don gasar, wanda aka tsara za ta gudana daga ranar 26 ga watan Yuli zuwa 16 ga watan Agusta a Morocco. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Tinubu ya ce gadon mutunci da ladabi da Buhari ya bari zai ci gaba da zaburar da 'yan Najeriya. Kotun ɗaukaka ƙara ta amince da hukuncin da ya hana INEC amincewa da majalisu a ƙarƙashin jagorancin Mark. Sojoji sun kama wani mai kaiwa 'yan ta'adda bindigogi a Kaduna. Sojojin Amurka na barazanar dawo da rufe tashar jiragen ruwan Iran. Simon ya yaba wa Chelle kan tsawaita kwantiraginsa. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassarawa, Muhammad Tukur Abdullahi, ni da na karanta Aisha Ibrahim nake cewa mu huta lafiya.